Na farko dai ahabballah abdan samhan idza ba'a. Allah yana son bawa wanda yake yin sauƙi idan zai so kaya. Kai kanka idan zaka je ka saro kaya, ka je inda ake sarowa ka saro, wai in zaka saida, in zaka saida kai, Allah yana son bawan da yake idan zai saida kaya ya saida da sauƙi.
Na'am. Sauƙi.
Wa samhan idza ishtara, lokacin da zaka je ka saro kaya, ka tabbatar ka je inda zaka saro kaya da sauƙi, kai ma dan ka sauwaƙa wa mutane.
Mm. Mm. Na'am.
Wa samhan idza qada, sannan kuma mutumin da yake yin sauƙi yayin da ake bin sa bashi.
Mm. Na'am.
Sannan wa sama idza qada, Allah yana son bawan da yake yin sauƙi yayin da yake bin bashi.
Mm.
So duk waɗannan abubuwa kaga kenan ashe mutumin da zai je ya nemo sauƙi ya sauwaka yana cikin mutanen da Allah yake so, kuma idan Allah ya soka kowa ma zai soka a doron ƙasa.
Mm.
Sannan kuma mutane suna son sauƙi.
Mm.
Sannan kuma Allah da kansa yake cewa hadisul qudsi cewa Allah idan ya sauwaka wani lamari, Allah ya fi so a ɗauki ɓangaren saukin akan tsanani.
Mm.
Eh, ai shi yasa addinin ma mai sauƙi ne ai.
Na'am.
Inna ad-dina yusrun wala yushadda ad-dina illa galabahu.
Na'am.
Babu addinin musulunci wani irin addini ne na sha faɗa wallahi mai daɗi fa.
Mai sauƙi. Sai dai in baka san shi ba.
Kawai sai in baka sani, kuma har annabi yake cewa babu mutumin da zai tsananta ga wannan addinin namu na musulunci, shi addinin sa yafi ƙarfin sa.
Na'am. Na'am.
Eh, amma wallahi addini ne mai daɗin gaske ƙwarai da gaske.
Mm.
To kaga idan har Allah subhanahu wataala yana son sauƙi, yana son sawwakawa, sai bawa yayi ɗabi'untu ya ɗabi'antu da wannan ɗabi'a ta sawwakawa, kaga zai tabbata zai samu son Allah da son mutane.
Mm. Na'am.
Eh, zai samu son Allah da son mutane. To kuma dama ɗabi'atan na rayuwa inda ake samun hassada to a wurin fifiko.
Na'am.
A nan ne nake so ma mu tuna da wani ɗaya daga cikin malamanmu a wannan wuri mai albarka.
Na'am.
Eh, gaskiya ina alfahari da shi, Chief Imam na Barnawa, Allah ya ji kanshi da rahama, Malam Imam Muhammad Awal
Amin, amin. Amin, amin.
menene Algashawi.
Mm. To Allah ya gafarta masa.
Algashawi. Eh, amin amin. Bawan Allah ne ƙwarai da gaske, ya ba da gudunmawa ga addini, ya ba da gudunmawa ga al'umma, ya karantar a makarantar Cancangi, gashi kuma jagora, mutum hakimi mai hikima.
Mm. Na'am.
Da yawa inda yana son wa'azi na hikima, wallahi shi nake da ɗaukowa wallahi kuwa.
Allah. Sai ka saurare shi. Allah.
Wallahi Allah mishi rasuwa, kullum muna tuna da shi ƙwarai da gaske.
To Allah ya gafarta masa.
To wani abu da yake karantar da mu a wannan wurin shine nake son in tuna, hasadan ma za ta shigo.
Na'am.
Wata rana ne yake ba mu labari, shi malam yake cewa shedan ne aka gansa yana ta sauri, yana ta ɗebo hajarsa, yana ta zuba a cikin kwando, basket, yana ta zubawa, yana ta zubawa, har kayan hajan nasu suna ta cika, suka yi suna ta cika, suna zuba ƙasa.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Suna zuba. Mm.
Aka ce masa, sai wasu ke ce mutu kai shedan ina za ka kake ta ɗiba kaya haka? Ya ce zai je haja sai da haja sai zai talla ne a duniya.
Na'am. Na'am.
A oke, zai je talla ne. Sai aka ce masa talla a ina kuma?
Mm.
Zai je duniya ne ya sai da kayayyakinsa, ga su hajarsa da ya ɗebo.
Na'am.
A aka ce me haja taka? Sai ya ce hassada, sai ce nadama, sai ce ha'inci, sai ce ruwa.
To. Mm. To.
Sai aka ce masa to yanzu wayannan hajan da ka ambata guda huɗu kuma in ka je duniya kuma za a samu sai ya ce da Allah kun cika surutu da bata maka lokaci, ku jira ku gani.
Wa zai siya? Wa zai siya? Shi ya san kwastomomin shi.
Ya san zai samu. Lokacin da ya ɗebo kayan yana ta sauri, yana ta sauri, har wani kayan na zubewa a ƙasa, har wani kayan na zuzubewa a ƙasa.
Mm. To. Mm.
Sai aka ce shi to ai kayan ka na zubewa, ce kar ku damu, ku bari dai in dawo, ku bari in dawo.
Na'am.
Can kwatsam sai aka ga shi dan ya dawo kwando empty, ya saida, babu abin da ya saura.
To, ya sayar. Ƙila har akwai masu ma an tsince.
Har na ƙasan da ya zuzzube duk an kwashe. Aka ce sai aka ce to su waye suka sai hasada?
Na'am.
Ya ce malamai. Ya ce
Su da ake ganin ya kamata a ce da su ake koyi.
ah sai su waye suka sai hasada? Ya ce malamai wanda suka sayi ta.
Mm.
Shi ne sai aka ce to wanda ta zube fa, wanda irin abin da ya zube, ce duk wanda ka gan shi yana hasada ba malami ba, cikin irin wanda suka tsinta ne a ƙasa.
Ba abin su ba ne ba.
Ba su ba ɗabi'a su bace.
Na'am.
Ita hasada matsala ce ta malamai.
Mm.
Eh, duk wanda aka gan shi ga mutum yana ta yawan hassada kuma kai ba malami ba, to irin wa musiba ce ta same ka da ba taka ba.
Mm. To.
Eh, ba taka ba, musiba ce wanda ba taka ba.
Na'am. Mm.
Duk da tattare cewa annabi ke cewa utlubu in jaza hawaijakum bil kitman fa inna kulli dhi ni'matin mahsurun.
Na'am. Mm.
Annabi ya ce ku nemi cin nasarar bukatocin ku da boyo, domin kowane ma'abucin ni'ima yana tare da mahassada.
Na'am. Mm.
So yana da kyau mutum ya sanya hikima. Kaga hatta neman aure, haka annabi ya ce a ɓoye neman aure amma a bayyanar da aure.
Na'am.
Lokacin da aure aka daidaita sai ce za a ɗaura auren wance da wani, lokacin ba abin da za ka yi.
Na'am. Ko ka shigo cikin dai lokacin aure.
Arbi ya riga an gama, an biya sadaki, an kulla, an sa rana, an yi komai da komai yadda ya kamata.
Mm. Na'am.
To irin wannan na ciki. Sai kuma abu na biyu, sai aka ce da shi to wane ne su waye suka sai ha'inci?
Mm.
Sai ce ‘yan kasuwa.
To.
Eh, ‘yan kasuwa su ne za a ga su ɗora mai kyau a sama, mummuna a ƙasa.
Eh, kashin dankali ɗin da ake cewa, ga mai kyau manya a sama, Amma ƙanana an danna ƙanana ƙasa.
Kashin dankali. To ha'inci wannan ai annabi ce man gashana falaysa minna, duk wanda ya mana algusu baya tare da mu.
Na'am.
To wannan siffa ce ta yan kasuwa. Duk wanda kaga yana algusu, to gaskiya ko ba dan kasuwa ba ne, to wannan gaskiya yana cikin irin wanda suka tsinta yayi daga cikin abin da ya zube daga cikin hajar shaidan.
Shi ma kawai aro yayi. Ba nashi ba ne.
Ba nashi ba ne, harka ce ta yan kasuwa.
Na'am.